Hijira 1443, daidai da 29 ga watan Afril, miladiya 2022. Za mu ci gaba da sauraron tafsirin Alƙur'ani mai girma a zawiyar gidan Alhaji Aminu Muhammad. Muna cikin Juzu'u Sani a firiya da tafsir na Maulanmu Sahibul Faidati Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu, shafi na 286. Muna cikin Suratul A'raf, za mu tashi aya ta 54. Malam Muhammad Mubarak zai ja mana baƙi, shehinmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna zai yi mana fassara. Akramakumullahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. A yanwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
زادكم الله مغفرة وفيدة ورحمة وتوفيقا وسترا ورعاية. Barkanmu da azumi, barkanmu da yau. بسم الله الرحمن الرحيم. ادعوا ربكم تضرعا وخفيا إنه لا يحب المعتدين. A jiya idan ba mu manta ba, Allah tabaraka wa ta'ala ya sanar da mu kansa da kansa. Yana gaya mana: inna rabbakum Allahu allazi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-'arsh. Yughshi al-layla an-nahara yatlubuhu hasisan wash-shamsa wal-qamara wan-nujuma musakhkharatin bi amrihi. Ala lahu al-khalqu wal-amru. Tabarakallahu rabbul alamin. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce da mu, ku sani cewa mahaliccinku mai kula da ku, wanda ya yi muku ni'ima kala biyu, ni'imatul ijadi wa ni'imatul imdadi, shine mahaliccin sammai bakwai da ƙasai bakwai, kuma da abubuwan da ke ciki. Ku gode wa Allah ku muminai. Waɗansu sun zaɓi wani abu ɗan ƙarami a cikin abin da na halitta sun mai da shi Allah abin bauta. Waɗansu rana suka ɗauka suna bauta mata, waɗansu wata suka ɗauka suna bauta masa, waɗansu taurari, waɗansu itatuwa, waɗansu wuta, waɗansu ruwa, waɗansu kuma duwatsu suke bautawa. Amma waɗannan duka Ni ne na yi su. Ni ne na halicci sammai bakwai da ƙasai bakwai da kuma abubuwan da ke cikin sammai da ƙasai. Kuma albishirinku, muka ce goro, ya ce da samman da ƙasan da abin da ke ciki a kwana 6 na yi su. Kwana 6n kuma wato gwargwadon hankalinmu, ba wai kwana 6 irin nashi ba. Saboda yana magana ne da mutane, ɗan adam. Ɗan adam yana daga abin da wato akwai magana da in za ka yi da shi dole sai ka dubi gwargwadon hankalin shi. To Allah ya dubi gwargwadon hankalinmu ne sai ya gaya mana haka. Sama a kwana 2 na yi ta, ƙasa a kwana 2 na yi ta. Abin da ke cikin sama da kuke gani, su rana, su wata, su taurari, gizagizai duka, da kuma abin da ke cikin ƙasa, don ƙasa ita ma a kwana 2 na yi ta. To abin da ke cikinsu, duwatsu, ruwa, itatuwa, a kwana 1 na yi wannan. Na yi sama ranar Asabar da Lahadi, na yi ƙasa ranar Litinin da Talata, Laraba da Alhamis na yi rana, wata, taurari, duwatsu, itatuwa, ruwa da sauran abubuwan da ke raya sama da ƙasa. Ranar Juma'a na halicci khalifa na wanda zai kula min da abin da na halitta a ban ƙasa. Alhali ina nan ba wai bana nan ba. Inni ja'ilun fil ardi khalifa. A ranar Juma'a kai wannan. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ke sanar da mu cewa ku sani Ubangijinku wanda shine mahaliccin sammai bakwai da ƙasai bakwai, wanda shine ya halicci rana da wata da taurari, kuma ya hore muku su da umarninsa, da alkhalqu da al'amru dukka baki ɗaya na Allah ne. Shi ne ya halicce su. Jiya mun yi bayani, alkhalqu shine duniya, al'amru shine lahira. Alkhalqu alamul shahadati, alamul shahadati shine alkhalqu, alamul gaibi shine al'amru, alamul hissi shine alkhalqu, alamul ma'ana shine al'amru. Alkhalqu an halicce shi ne wato min shay'in, daga wani abu. Al'amru an yi shi ne min la shay'a. An halicci khalqu daga wani abu. Duk abin da ka ce ma khalqu, to wani abu aka haɗa aka yi shi. Amma abin da Allah ya halicce shi bai haɗa shi da komai ba, ana kiran shi al'amru. Innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun. Ba sai an ɗebo ƙasa an ɗebo ruwa ba, an kwaɓa an yi shi. Yanzu misali mala'iku suna cikin alamul amri, mu mutane muna cikin alamul khalqi. Alamul amri duniyar da aka yi ta ba da wani abu ba, kawai Allah ne ya ce kun, abin ya faru. Amma abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicce shi daga wani abu, shi kuma alamul khalqi ake kiran shi. To sai Allah ya ce to idan kun gamsu da wannan, kun gama fahimta cewa Ubangijinku shine mai kowa, shine mai komai, abin da zan gaya muku shine ud'u rabbakum tadarruan wa khifatan ko wa khufyatan. Ubangiji mai waɗannan sifofin, kar ku roƙi kowa idan ba shi ba. Har akwai inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ɗan adam kana ban mamaki. Allah baya mamaki, amma wai ɗan adam yana bashi mamaki. Yace ɗan adam, na yi ka dan ni, na yi komai dan kai. Khalaqtuka li wa khalaqtu kulli shay'in laka. Khalaqtuka li ajali wa khalaqtu kulli shay'in li ajalika. Khalaqtuka li muradi wa khalaqtu kulli shay'in li muradika. Amma abun mamaki, abin da na yi shi dan kai ya shagaltar da kai daga bautar abin da na yi ka dan shi. Dan ni na yi ka. Sauran komai da ka gani, rana, wata, taurari, dabbobi da sauran tsire-tsire, duka dan kai na yi shi. Amma sai ka mai da hankalinka akan abin da aka yi shi dan kai, ka manta da abin da aka yi ka dan shi.
Shine Allah. Ɗan adam, ba sai ka sha wahala ba za ka ci abinci. Ɗan adam, ba sai ka sha wahala ba za ka sa tufafi. Ɗan adam, ba sai ka sha wahala ba za ka samu wurin kwana. Amma sai ka bar bautar mai ba da abinci, ya ba da tsumma, ya ba da wurin kwana. Ɗan adam, ni Ubangiji ina da komai kuma ina son roƙo. ‘Yan uwanka bayi ba su da komai kuma ba sa son roƙo. Amma ɗan adam, ka bar ƙofar halarata, ka tafi ƙofar fadar wanda bai san roƙo. Allah yana so a roƙe shi, amma sai muka bar ƙofar Allah, kuma yana da komai kuma yana son roƙo. Sai muka tafi wurin wanda bai da komai kuma baya son roƙo, sai muka je muna maula a wurin. Kaga akwai wahala. To shine Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce ud'u rabbakum, ku roƙi Ubangijinku, mahalicin sammai da ƙasai da rana da wata da taurari, mai kowa mai komai. Tazarru'an, idan za ku roƙe shi, ku roƙe shi cikin ƙanƙan da kai, tazallulan wa adaban, ku ƙasƙantar da kanku kuma ku yi ladabi. Ba so mutum zai yi addu'a, in dai ba wai addu'a ba ce ta taro ko wani addu'a da ya na wani abu, in dai kai ne kake da damuwa, kake da buƙata, kar ka zauna akan kujera, sauka ƙasa. A ɗaki kai kaɗai kana da damuwa za ka roƙi Allah, kar ka hau kujera ka zauna, kar ka sa babbar riga irin tawarin nan. In kana da wata tsohuwar riga wanda wuyanta ya fashe, sata. Kar ka sa komai a kai, durkusa a gaban shi ba hula. Kuma kar ka kunna TV. In za ka yi addu'a, kar ka dinga kallon TV. Kar ka yi addu'a kana cin gyaɗa. Kar ka yi addu'a kana shan rake. Kar ka yi addu'a kana bira. Idan za ka yi addu'a, sai ka halarto Allah a gabanka. Saboda haka kar ka zauna a kan kujera. In ba misali kamar addu'a ce ta taro ko addu'a, amma addu'ar ka ta musamman wanda za ka shiga ɗaki ka kulle ka yi, kar ka hau kujera, balle ka ɗora ɗaya ƙafa a kan ɗaya. A to kai ma sarki ne. Sai Allah ce mala'iku ku kalle shi. Maula yake, amma kalle yadda ya zama. Ya sa babbar riga, ya ɗauki kafar dama ya ɗora kan kafa hagu, ya hau kujera ya ɗare. Kuma yana gaya mana wai mu ba shi kaza. Saboda haka idan za ka yi addu'a, in kai kaɗai ne a ɗaki, ka sa riga tsohuwa, kar ka sa ko hula, kuma ka yi zaman ladabi, kar ka harɗe ƙafarka. Shi ne ud'u rabbakum tadarru'an, tadarru'an, tazallulan wa adaban, cikin ƙanƙan da kai da kuma ladabi, wa khufiyatan. Sannan idan za ku roƙi Allah, ku roƙe shi a asirce. In kana addu'a, kar ka bar dinga bari wani yana jin me kake bari. Allah, gidan haya muke. Allah, Allah, Allah taimake mu. Wallahi wata 3 kenan Allah ban biya ba. Allah ka mallaka mana wuri. Allah, ina da 'ya'ya mata sun isa aure. Allah ka aurar da su. Allah, ana bi na bashi da kakka buɗe baki mutane na ji. Saboda wanda kake gayawa ya fi harshen da ke cikin bakinka kusa da kai. Ƙwarai kuwa. Ya fi harshen ka kusa da kai. Saboda kar ka fito da asirin ka kana faɗa waɗansu kusa da kai suna ji. Kar ka yi haka. Kar ka tona wa kanka asiri. Babban mutum mai kyauta, idan za ka roƙe shi, baya so ka roƙe shi a gaban jama'a. Kar ka tona wa kanka asiri. Ka bari sai ba kowa, sai ka gaya masa gidanka ba abinci, sai ya ce a ɗauko buhu guda a bashi. Amma kar ka faɗa a gaban jama'a, balle Allah. Allah bai so ka tona wa kanka asiri domin kana neman wani abu a wurin shi. Shine wa khufiyatan, ka roƙi Allah a asirce, sirran kenan. Za ka ji a wata yana cewa wazkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa kifatan wa duna al-jahri min al-qawli. Duk da wannan ya shafi ambatan Allah kamar lazimi da muke yi. Lazimi shine wato ka yi shi a asirce. Da lazimi da wazifa duka sun zo a cikin hadisin kursi. Man zakarani fi nafsihi lazimi, zakartuhu fi nafsi, cikin yalwar zati. Wa man zakarani fi mala'in, wazifa ko zikirin juma'a.
Zakartuhu fi mala'in khairin min mala'i. Wannan shine wazifa da lazim. To shi ne ya ce wazkur rabbaka fi nafsika, lazimi ke ka ambaci Ubangijinka a cikin ranka, saboda man zakarani fi nafsihi ni ma zakartuhu fi nafsi. Wanda ya ambace ni a cikin ransa, zan ambace shi a cikin yalwar zatina. Zan ambace shi a cikin yalwar zati. Saboda haka idan za ku roƙi Allah, ku roƙi Allah cikin ƙanƙan da kai. Ba a so kana roƙon Allah kana girman kai. Ko ɗan adam ne in za ka roƙe shi, akwai sifar da in ka zo da ita ba zai baka ba. Ko da abokin kai. Kada sha wani ai tare kai karatu ya zama miliyoniya yanzu, a rabu da shi da Allah, tare muka yi ball. Kawai ka zo ofis ɗin shi, kawai ka ɗaga hannu ku tafa, ka nemi kujera ka zauna, ka ɗora ɗaya akan ƙafar ka ɗaya akan ɗaya. Shikenan. Sai a yi labari kawai ka tashi. Wallahi ba abin da ko kwabo ba zai baka. Sai dai a yi labari kawai. Ya school, a ya suwance suwance, ina wane, ina suwance, ina a gama ka tashi kawai, saboda ka ce kai abokin shi, abin da yake da shi kana da shi, to shi kenan jika. Amma idan ka zo kana zuwa ya nuna ma kujera ka zauna a ƙasa. An taɓa yin haka. Wani babban mutum, babba ne a cikin gwamnati, wani abokinsa sun yi primary school, secondary, duka tare suka yi. Sai ya zo kuma yana da damuwa ne, gida yake so a siya mai. Da ya zo shi wannan babban mutum ya miƙe, aka tafa, aka zagi juna irin yadda 'yan boko suke. Ka san 'yan boko yadda sai an haɗu zagin juna. To da suka gama zage-zagen juna, kowa ya zauna a kujera, suka yi fira, suka yi fira, suka yi fira, ya tashi ya wuce. Bayan kwana 2 ya ƙara dawa, suka sake fira, ya wuce. A na uku sai shi wanda yake shigar da shi sai ce, ranka ya daɗe, haka kun saba da mai gida ne? Haka ya ce, wallahi mun saba, akwai ina da damuwa ne kuma har yanzu mai gida bai saurari. Sai ce, a yi laifin kai. Ya ce yadda kuke da shi nan, ni na ganin ba haka ya kamata ku yi ba fa. Ya ce abokinka ne, amma a da bayan zuwa. Sai ce kamar ya ce na gaya maka idan ka zo ya baka kujera kar ka zauna. Shikenan kawai da ya sake dawowa ya miƙe ya yi ashar, sai shi bai rama ba. Ya ƙara yin ashar bai rama ba. Ya ce zauna, sai ya nemi ƙasa ya zauna. Ya ce na ce ka zauna. Ya ce ranka ya daɗe, ai ka fi ƙarfin haka. Ya ce shi yake sai yanzu ka gane. Ya ce kai sai yanzu ka gane haka. Ya ce ai tun da kake zuwa na san damuwa take kawo ka, amma tun da ka nuna kai sa'a na ne, shi kenan mu tafi a haka. Amma yanzu da ka nuna cewa na girme ka, zan nuna ma na girme ka kuma yau. Kenan haka ba shi miliyoyin, ya je sai gida ya jari. To balle Allah. Dan uwanka dan adam ma ka zo roƙonsa yana so kai ladabi, balle Ubangiji ne ba za ka yi masa ladabi ba. Saboda haka ya ud'u rabbakum tadarruan wa kifatan ko wa khufiyatan. Ka roƙi Ubangijinka idan za ka yi addu'a kana mai ƙanƙan da kai, tazallulan wa adaban wa khufiyatan, sannan ka roƙe shi a asirce ba sai ka ɗaga murya ba. Innahu, domin cewa shi Allah Tabaraka wa ta'ala, la yuhibbul mu'tadina, baya son masu ta'addanci a wurin yin addu'a. Masu ta'addanci, kun san akwai addu'a ta'addanci. Misali, akwai mutumin da yana da damuwa, yana cikin talauci, yana buƙatar yayewa, amma zai zauna ya kashe kuɗi, ya wahala, ya ɓata lokaci yana addu'a akan wani ya halaka. Sosai. Wannan ta'addanci. Ka roƙi Allah ya baka wadata, ko ka roƙi Allah ya rufa maka asiri, ko nan kai kana so sai ya halakar da bawan sawani dan kana mai hasada ko kuma dan kuna rigima. Mutum ne zai ji dan uwansa zai yi tafiya, zai je Abuja, shikenan kawai sai ya zauna da daddare yi ta addu'a, yi ta addu'a, wai Allah ya sa ya haɗu da kidnappers, ko Allah ya sa ya haɗarin mota, in jirgi ne Allah ya sa jirgin ya faɗo. To ya sani inna Allah la yuhibbul mu'tadin, innahu la yuhibbul mu'tadin. Allah baya son masu ta'addanci. Sannan banda wannan, akwai wanda zaka iske shi wani ne yake da mata, shi kuma bai roƙi Allah Allah ya bashi mata, a'a, shi addu'arsa kullum Allah ya raba wane da wanci. Addu'a shi ke. Da za a sa shi ya sallah ma ayar da zai janyo falfariqati farqa. Kullum addu'a shi ke. Wani haka zai zauna yana karanta alamtar kai, yana jefa barkono a wuta, yana karanta tabbace da yana bugawa a ƙasa, yana fadamdama alaihim rabbuhum bi zambihim fasawa. Inda za ka matsa kusa da shi ma za ka ji sunayen waɗansu mutane ke bari. Innahu la yuhibbul mu'tadin. Allah baya son ta'addanci wurin addu'a. In za ka roƙi Allah buƙatar ka roƙe shi kawai. Sannan banda wannan, mutum ya zo ya zauna bai da sana'a, shi baya bai da ofis, bai da shago, baya yankan kumba, baya shushaina, bai sai da rake, bai gasa nama a bakin hanya, bai dako, bai garuwa, baya tura baro, amma kullum addu'ar shi miliyan 100. Allah miliyan 100. Wannan ma ɗan ta'adda ne. Wannan ma ta'addanci ne. Inna la yuhibbul mu'tadin. Farko abin da ya dace ya roƙi Allah shago shine ladabi, tadarru'an wa khufyatan. Kai ladabi wurin addu'a. Allah ya alƙawari zai baka duk abin da ka roƙa, amma kai masa ladabi. Ba ka da shago, ba ka da ofis, ba ka da wata harka, abinci ma matar ƙaninka take sama, amma ka zo kana maganar miliyan 100, wannan ba ladabi a ciki. Ko kuma mutum baya zuwa makaranta, amma ya je ya zauna ɗaki ya dinga roƙon Allah, wai Allah ya bashi ilimi. Wannan ma ta'addanci. Roƙi Allah ya haɗa ka da malami farko, malami mai tsoron Allah. To in kun haɗu da shi, to sai ka fara addu'ar ilimin yanzu, amma ba wasiɗa kana neman mausuli. Duk abin da za ka roƙi Allah tabaraka ta'ala, to kai masa ladabi a yayin da za ka roƙe shi. Shi yasa a hadisi za ku ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa sayakunu qaumun ya'taduna fi du'a, sayakunu qaumun ya'taduna fi du'a, wa hasbul mar'i an yaqula allahumma inni as'aluka al-janna wa ma yuqarribu ilayha min qawlin wa amal, thumma qara'a innahu la yuhibbul mu'tadin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da sannu wani zamani zai zo wa waɗansu jama'a masu ta'addanci a wurin addu'a. Wani zamani yana nan yana zuwa zai riski waɗansu jama'a masu yin ta'addanci a wurin addu'a. Daga cikin ta'addancin addu'a shine mutum ya dinga addu'a Allah ya bashi nasara wurin sabon Allah. Mutum zai je sata ne amma ya zauna ya ta addu'a, Allah ya sa in na je su tabbaci kar su tashi. Wannan ma ta'addanci. Allah ya sa in na ɗauka kar a gani, wannan ma ta'addanci. Ko kuma mutum ya ta addu'a zai je gidan giya amma bai da ko sisi, Allah ya sa in haɗu da suwa da suwa ne da an siya su biya, wannan ma ta'addanci. Ko kuma mutum ya yi ta addu'a akan wata mata ko wata yarinya akan ya yi lalata da ita, wannan ma ta'addanci. Duk abin da ake kira sabon Allah, kamata kai addu'a Allah ya raba ka da shi ba kai ba. Kamata yi ka roƙi Allah, Allah ya raba ka da shaye-shaye, Allah ya raba ka da zina, Allah ya raba ka da sata, Allah ya raba ka da caca, Allah ya raba ka da ƙarya, Allah ya raba ka da gulma, Allah ya raba ka da hassada da girman kai. Amma ba wai ka dinga addu'a ka samu wani abu daban ba. Hatta shiga wurin jama'a da kuma wanda wai har addu'a suke da wanka, Allah ka sa da mun shiga tare kowa ya miƙe. Wannan ma duk ta'addanci. Innahu la yuhibbul mu'tadin. Yi ƙoƙari ka nemi girma wurin Allah. La tadlubul izza ladal khalqi bila ta'azzuzin indal maliki la wala. Kar ka nemi girma wurin halitta, ba su da komai sai barazana kawai. Yanzu waye ƙarshe ne a ƙasa? Ba shugaban ƙasa ba? Wanda mutane suke ta zagi, wanda da sun yi tunani da sun daina zagin shi. Ai shugaban ƙasa shine babba ko? In kuma a garin ku ne a ce gwamna, wanda mutane suke ta surutu a kansa ko? Ba su da komai ba. Wallahi ba su da komai. Ba su da komai. Tsimman nan da ka gani a jikinsu ita kaɗai suke ne, kuma in sun mutu tuɓe ta zai. Wallahi da kafani za a kawo a daura.
Ba wanda zai tunanin cewa sun mallaki kaza a duniya, sun yi kaza, sun yi kaza, a tara a sa musu a kabari don mala'iku su gane manya ne. Ba wanda zai kawo wannan shawara. Ba su da komai. Yan uwanka ne, Allah ne ba su mulki ya ba su shugabanci. Idan za ka zagi mutumin da aka ba mulki, ka fara yin addu'a: Allah ba ni mulkin in dana in ji, in bai zalunci ba sai in zage shi. Amma kai da ku a gidanka ma matarka da 'ya'yanka guda biyu ka kasa control ɗinsu, kana zagin wanda aka bashi miliyoyin mutane ya juya su. Wannan duka rashin jagorori ne. Idan mutum yana da jagorori irin na sufaye, ba zai iya zagin wanda aka ba mulki ko da kansila. Ballantana kuma tausayin su ake. Shi yasa zaka ga manyan sufaye ba sa zuwa maula gidan gwamnati, amma ba wanda ya kai su yi wa gwamnati addu'a, saboda sun san me aka dora musu. Wanda duk mulkin mutum, in Allah ya tura masa ciwon kai, kai ba ciwon kai ba, ciwon haƙori, haka za ka ga ya tallabe haɓarsa yana wayo Allah, za a kai shi asibiti, wai kuma shugaban ƙasa ne. Duk mutumin da zai shiga damuwar da zai ce wayo Allah, ya kamata ka yafe mishi. Bai da ƙarfi kenan, bai da tasiri. Ko ma wurin Ubangiji mahaliccin sammai bakwai da ƙasai bakwai da rana da wata da taurari, wanda ya yi komai da komai a kwana 6. Shi ya kamata ka koma wurinsa, ba mutane ka zauna ka dinga zagin su ba. Kuma yana daga ta'addanci wurin yin addu'a mutum ya dinga neman makaman annabawa. Wannan ma ta'addanci. Ko kuma ka ga mutum gashi maƙaryaci, gashi magulmaci, gashi munafiki, ya zo ya zauna ya shiga halwa ya ta addu'a wai a bashi martabar qurbaniyatul uzma. Wannan ma ta'addanci. Wanda ya kamata a ce ya fara neman tsarki, Allah ka tsarkake zuciyata, wannan halayen da nake in bari. Baka nemi wannan ba, kana neman makaman ma'abota tsarki waɗanda a tsarkin masu samu kamala. Ta'addanci. Duk abin da ya fi ƙarfinka ka san shi, kar ka neme shi kai tsaye, rashin ladabi ne ga Allah. Allah zai iya baka, amma baka yi wa Allah ladabi ba. Kamata ka nemi abin kaɗan kaɗan har a kai inda ya kamata. To shi ma wannan ta'addanci. Sannan a hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama yana faɗi,
Sallallahu alaihi wasallam.
wato innahu la yuhibbul mu'tadina. Allah tabaraka ta'ala baya son masu ta'addanci, wato masu ƙetare iyaka fi du'a'i a wurin addu'a, bit tashadduki, ta hanyar wato ƙaƙale da filiki da kuma yawan magana. Mutane da yawa sun ɗauka an zo roƙon Allah sai an daɗe ana yi zai ji. Wallahi da yawa haka su mutane sun ɗauka wai sai an daɗe a yi ta faɗin kalmomi da yawa. Wannan duk ba shi ba ne zai sa Allah ya maka abin da kake so. Saboda haka ba a son kasratul kalami wa raf'u sauti, kuma ba a so idan zaka roƙi Allah ka ringa ɗaga muryanka, duk ba a son wannan. Saboda ne a hadisi ya zo manzo Allah yana ga sahabbansa: irba'u ala anfusikum fa innakum la tad'una asamma wala ga'iban bal tad'una sami'an qariban mujiban. Idan za ku yi addu'a ku sauƙaƙa wa kawunan ku, hutar da kawunan, domin ku sani cewa wanda kuke roƙo ba kurma ba ne kuma ba fakakke ba ne. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum wa nahnu aqrabu ilayhi minkum wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil waridi ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min zalika wala asra illa huwa ma'ahum aina ma kanu wala asra min zalika illa huwa ma'ahum aina ma kanu. Sannan fa ma takunu fi sha'ani wa ma tatlu minhu min qur'anin wa la ta'maluna min amalin illa kunna alaykum shuhudan istufiduna fi.
Allah.
Saboda haka Allah tabaraka wa ta'ala ya fi samuwarka kusa da kai, ya fi samuwarka kusa da kai, ba sai ka yi ta ɗaga murya ba sannan ne Allah tabaraka wa ta'ala zai ji ka. Akhraja shaykhani wal lafzu lil Bukhari an Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu qala Kunna ma Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa kunna idza ashrafna ala wadi halalna wa kabbarna irtafa'at aswatana fa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam ya ayyuhan nas irba'u ala anfusikum fa innakum la tad'una asamma wala ghaiban innahu ma'akum innahu sami'un qaribun tabaraka ismuhu wa ta'ala jadduhu. Sahih al-Bukhari, kitabul jihad was sayr, babu ma yukrahu min raf'i sauti fi takbir, hadisi na 2992. Wannan Bukhari kenan. Sahih Muslim, kitabu zikri wa du'a wa tawbati wal istighfar, babu istihbab khafd sauti biz zikri, hadisi na 4873. Yan uwa, a taƙaice wannan aya da aka karanta, ud'u rabbakum tadarruan wa khufyatan innahu la yuhibbul mu'tadina, wato akwai imani a ciki. Allah tabaraka wa ta'ala yana mana nuni mu sani cewa wato yin addu'a a asirce idan bai zama wajibi ba to mandubi ne alal aqalli. Kuma akwai fuskoki da dama da suke nuna haka, domin idan ka shiga Alkur'ani za ka ji Allah tabaraka wa ta'ala yana ambatan Annabi Yahaya ala nabiyina wa Annabi Zakariya wa ala nabiyina alayhi salatu wassalam. Allah tabaraka wa ta'ala yana faɗi: Bismillahir rahmanir rahim, kaf he i a in sad, zikru rahmati rabbika abdahu Zakariya izna li rabbahu nida'an khafiyya. Idan aka kalli wannan da kyau za a gane Allah ya faɗi waɗannan kuraman baƙi zaurance ka ayin sa ambatan rahmar Ubangijinka ne ga bawansa Annabi Zakariya a lokacin da ya kirayi Ubangijinsa kiranyi wanda yake ɓoyayye, wato akhfahu anil ibadi. Yana addu'ar amma wanda suke tare da shi ba su san me yake cewa ba. Wa akhlasahu lillahi wa qata bihi ilayhi, saboda wanda yake kira din ya fi kowa kusa da shi, ba sai ya buɗe baki ya ɗaga murya wani ya ji shi ba. Wannan shine fuska ta farko. Fuska ta biyu shine hadisin Abu Musa al-Ash'ari wanda ya rawaito cewa wannan da muka karanta ɗin nan ya ce kunna ma annabi sallallahu alaihi wasallam fi safarin faja'ala an-nas yajharuna bit takbiri fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ayyuhan nas arbi'u ala anfusikum ko irba'u ala anfusikum fa innakum la tad'una asamma wala ga'iban innakum tad'una sami'an qariban mujiban wa huwa ma'akum. Rawahu Muslim. Wato Abu Musa al-Ash'ari ya ce mun yi tafiya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya zama a cikin tafiyar duk inda muka ci karo da wani katon dutse sai mu dinga cewa Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Haka ne idan mun ga wani daji. To da annabi ya ga kabbarorin sun yi yawa sai ya ce da mu, ya ku jama'a, ya ku mutane, don Allah ku dinga sauƙaƙa wa kawunanku, ku dinga hutar da kanku, ku sani wanda kuke roƙo kuke kabbara shi, kuke azzama shi, ba ɓoyayye ba ne, ba kurma ba ne, ba fakakke ba ne. Ku sani kuna kiran Ubangiji mai ji makusanci gare ku, kuma yana tare da ku. Sannan fuska ta biyu ita ce hadisin manzo Allah, fuska ta uku, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa da'awatun fi sirri ta'adilu 70 da'awatan fil alaniya. Addu'a ɗaya da aka yi ta a asirce a zuciya ta fi addu'a 70 da aka yi ta a bayyane. Addu'a ɗaya da mutum ya yi ta a zuciyarsa a ɓoye ta fi addu'o'i 70 saurin karɓuwa wanda aka yi su a bayyana a kunnuwan jama'a. Na huɗu, dalilin da yasa ake so kai addu'a a asirce, saboda Allah baya son kishiya. Ita kuma nafsu al'ammaratu bisu'i tana da tsananin kwaɗayin riya, a ganta a jita. To idan kana yawan daga sautinka ta hanyar addu'a, ƙarshe sai riya ya shiga, sai ka ji ana wani ya yi addu'a, wani addu'an shi kamar yankan wuƙa. Sai mutum ya dinga ruɗuwa da wannan, sai ya je ya haddace addu'o'i iri-iri, ya ta ɗaga murya ana addu'a ana. To da zaran riya ya shiga, sai Allah ya ce to waɗanda suka ji ɗin nan suka ce ka iya su biya, su baka abin da kake nema, ba ni ba. Sai Allah ya bar maka addu'a ka.
To daga nan ne aka ce a dinga ɓoye addu'a, a riƙa yi a zuciya, ba sai an fito fili ba, saboda kiyayewa daga barin riya. Sannan idan ka kalli ayoyin Alkur'ani za ka gane lallai yin addu'a a asirce yana da mahimmanci. Za ka ji Ubangiji yana cewa sawa'un minkum man sarra alqawla wa man jahara bihi wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Za ka ji yana cewa qul tukhfu ma fi sudurikum aw tubduhu ya'lamuhu Allah. Za ku ji yana cewa rabbana innaka ta'lamu ma nukhfi wa ma nu'lin. Yana cewa wa ya'lamu ma tukhfuna wa ma tu'linuna. Yana cewa in tubdu shay'an aw tukhfuhu fa inna Allaha kana bi kulli shay'in alima. Sannan yana cewa wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i iza da'ani. Sannan Allah tabaraka ta'ala yana faɗi wala ta'tadu, kar ku riƙa ƙetare iyaka wurin yin addu'a, kar ku dinga ɗaga murya, kar ku dinga yin takallufi wurin sigar addu'a, kar ku dinga yin haka. Sannan yana daga cikin ta'addanci a wurin yin addu'a ƙetare iyaka, ka dinga neman abin da shari'a ba ta yadda da shi ba. Duk abin da shari'a ta haramta, to kar ka roƙi Allah ya baka wannan abu, sai dai Allah ya kiyaye ka aikata wannan abu. Duk abin da zai zama wasila ya zuwa ga sabon Allah, ko kuma abin da zai iya janyo cutuwa ga bayin Allah ko halakar da su, kar ka roƙi Allah wannan. Kar kai wannan. Kamar neman ilimi ba tare da malami ba, ba tare da makaranta ba, ba da littafi ko ɗaya, baka shiga makaranta an saka a aji ba, baka da malami, amma ka dinga addu'a Allah ka sa ka haddace Alƙur'ani. A wannan dan ta'adda ne. Ka haddace Alƙur'ani a ina to? Mala'ikan da yake zuwa manzo Allah da shi kake so kai ma ya zo maka kenan. So za ka ji ka makaranta tuko, da an baka aji in ka dawo gida to yi addu'a Allah ya baka ilimi. To haka nan kasuwa, mutum ya zauna a dandali ko majalisa ko sauran gidansu ya yi ta addu'a Allah miliyan 100 yake so, Allah miliyan 100, amma bai da shago. Shi ma wannan ta'addanci ne, ba ka da ofis, ba ka da shago, amma kana neman Allah miliyoyi. Ko kuma mutum ya dinga addu'a Allah ka gafarta min zunubaina, amma yana ba mutane labarin irin ta'addancin da yake. Duk mutumin da zai zauna da abokansa yana ba su labarin ya sha giya, ko ya yi zina, ko ya yi sata, ko ya yi caca, ko kuma wani sabo, amma zai zauna a cikin abokai bai jin kunya yana faɗin cewa ya yi kaza. To wannan kaga yana addu'a ƙarya yake, ba gafara yake ba.
Na'am shi.
Wanda yake neman gafara Allah bai faɗin saɓon da yake. Ko da wani ya ganka ko ya ji labari ya ce kai dama kana shan giya, ka ce Allah kiyaye in jiwa. Wani ya ce ya ganka ka zauna a ce da Allah rabu da shi sharri yake mu. Kana kiran astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Wannan kunyan Allah ne, ba ƙarya ba ce. Dan a ce ka sha, ka ce "Ah, na sha mana sai ne." To ai ba da su kaɗai kake ba, da Allah kake, bayan Allah ya haramta shi. So za ka ce ni ba ni ba ne, ni ban sha ba, kana barin wurin sai ka tuba. Amma kar mutum ya zo yana faɗin irin zunuban da yake aikatawa sannan kuma ya ce wai yana tuba, wannan ma ta'addanci. Sannan neman ɓata sunnonin halitta wanda Allah tabaraka ta'ala ya tsara cewa abu kaza sai da abu kaza. Misali, Allah ya tsara cewa mutum ba zai haihu ba sai ya auri mace, sai ka shiga ɗaki kai ta addu'a Allah ka bani ɗa, Allah ka bani ɗa, eh ko ba mata, Allah ka bani ɗa. A wannan ba kai ta ɗan ta'adda ne. To addu'a ba mata, wai saboda Allah ya ba sai da Maryam, na Maryam Allah ya ba ta ɗa ba miji, shine kai ma ka shiga ɗaki. To ka sani falan tajida li sunnatillahi tabdila walan tajida li sunnatillahi tahwila. Sannan ya kamata duk mutumin da zai addu'a zai roki Allah, idan zai addu'a ya ɗaga hannun shi haka. Kar mutum ya zauna kawai yana addu'a haka bai ɗaga hannu ba. Ka ɗaga hannunka idan za ka addu'a, ko ba a so ka ɗaga hannu ɗaya, hannu biyu ake so ka ɗaga. Sannan ana so ka buɗe su, ba a so ka dunkula hannu yayin da za ka yi addu'a. Sannan ba a so ka fara yin addu'a sai ka yi istighfari. Kamun istighfari kuma in kana so ka yi addu'a Allah ya karɓa, to ya zama halal ne a cikin. Misali, kana da wani damuwa ko kana da wasu buƙatu, kana so ka roƙi Allah, abin ya rage sati ɗaya ko kuma kwana 3, to tun daga yau sai ka bar cin haram.
Abinci ko haram abin sha shiga cikin ka. Sannan rigar da za ka saka ita ma ta zama halal, kar ya zama haram. Dan kar ya zama ka ci haram, ka sha haram, ka sa haram, kuma ka yi guziri da haram. Allah ya ce fa an la yustajabu lahu. Ya za a amsa masa addu'a? To bayan ka yi istighfari, dan ana so sai ka yi sallah tukun raka'a biyu in za ka yi addu'a. Ka yi sallah raka'a biyu, sai ka yi sadaka, ka ba almajiri sadaka, ka yi sallah raka'a biyu, ka yi istighfari, sannan ka yi wa annabi salati sallallahu alaihi wa alihi sallama. To sannan sai ka tara hankalinka wuri guda, ka halarto Allah a zuciyarka, sannan ka roƙe shi, ya yi alkawari zai bayar, ud'uni astajib lakum. Salim ibn Abdullahi yana cewa babu wani bawa da zai bayyanar da buƙatarsa a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala a lokacin da yake addu'a, ya halarto zatin Allah, ya halarto buƙatarsa, sai Allah ta'ala ya gaya wa mala'iku, laula annahu la yahtamilu kalami la ajabtuhu labbaika. Allah zai ce wa mala'iku, kun ga bawan nan wanda ya bi ƙa'idodin addu'o'i ya zo yana addu'a nan, ba dan ba zai iya ɗaukar nauyin jin magana ta ba, da na gaya masa a kunnensa na zuciya cewa labbaika, na amsa maka, ta shige ka na baka.
Allah.
Ana hakaito wata hikaya ta Annabi Musa alayhi salam. Wata rana Annabi Musa ya zo shigiya, sai ga wani mutum yana ta addu'a, talaka bawan Allah, yana addu'a yana kuka, yana addu'a yana kuka, kamar zai tashi saboda buƙata ta yi nauyi. Annabi Musa ya kalli mutumin yayi shiru, sai ce lauka na da hajatu bi yadi laqabaituha. Wallahi buƙatar wannan da a hannuna take da na biya mai. Wannan yana cikin kunci, yana cikin damuwa, da ni ke biyan buƙatar bayi da na biya ma wannan buƙatar shi. Sai Allah tabaraka ta'ala ce, Musa, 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 ka fi ni tausayi kenan. Wato da buƙata a hannunka take da ka bashi ko Musa? Ya ce Ubangiji ba haka ba ne, wato gani ne ya shiga damuwa kuma yana ta bambadanci kuma, amma na ga ba kula shi ba. Sai Allah ya ce, Musa, wa ya gaya maka ba kula shi ba? Ya ce ana arhamu bihi minka. Musa, na fi ka tausayin shi, kai da ba kai ka yi shi ba. Musa, ka manta kai da kai addu'a ƙasa ta haɗe ƙaruna? Ƙaruna yana ta roƙon ka, kai ka saurare shi. Ya ce Musa, da san da ƙaruna yake roƙon kan nan kai haƙuri, yana haɗa ka da girman Allah, yana haɗa ka da zumunci, kana shan ƙasa kama shi. Musa, da ƙaruna ya manta da kai ya kira ni sole da na kuɓutar da shi. Amma yanzu ka samu wuri, shine kake gaya min cewa da kai ne da ka biya mai buƙata ko? Ya ce Musa, ka sani ana arhamu bihi minka, walakinahu yad'uni wa lahu ganamun wa qalbuhu inda ganamihi wa ana la aqbalu da'wati abdin qalbuhu inda ghairi. Yace Musa, ba hana shi buƙatar sa dai ba, addu'a yake, amma ka sani wannan mutumin da ka gani yana da garken dabbobi, yana da awakai, yana da tumakai. Ya daga hannu ne yana addu'a, harshensa ne yake addu'a, amma zuciyarsa tana wurin akuyoyin shi. Ni kuma na yi alkawari ba zan taɓa biya wa mutum buƙata ba matuƙar zuciyarsa tana wurin wani ba ni ba. Saboda ka je wurin akuyoyin su biya mai buƙata. Sai Musa ya ce to ana iya gaya mai yawo? Ya ce gaya mai in ya ga dama ya gyara. Sai kawai Annabi Musa ya taɓa shi, kai dan Allah sauƙi hannunka, dawo da zuciyarka wurin mai bayarwa. Sai ka zo kana ta addu'a amma zuciyarka tana wurin akuyoyi, dawo da hankalinka. Da mutumin ya dawo da hankalinsa, a gaban Musa aka biya mai buƙata.
La ilaha illallah.
Ala nabiyina alayhi salatu wassalam. Saboda haka wajibi duk mutumin da zai addu'a ya dinga halartar zuciyarsa, sannan ya dinga yi wa Allah kyakkyawan zato a wurin cewa Allah zai biya masa bukatarsa. Ana ba da wata hikaya ta wani wawa. Shi wawa ne ya je aikin hajji. Da ya je aikin hajji, shikenan an zo za a yi ɗawafin ban kwana. Sai wani cikin ayarin alhazai wanda suka zo tare sai ya ce masa, a kai za ka shiga kai ɗawafi, an baka takardar ka ne ta kuɓuta daga wuta? Sai ce kamar ya? Sai ce mutu an ba mu namu. Sai ce wallahi ban karɓi nawa ba. Sai ya fita ya je ya shiga cikin hijirar Ismail, ya je tsalle kama zanin Ka'aba ya kama kuka, ya ce Ubangiji me na yi? Kowa an ba shi takardar shi ta kuɓuta, amma ni kadai ba bani ba. Ya sa kuka yana ihu yana faɗa da ƙarfi, aka taru.
Mutane suka ce lafiya, sai ya ce ai wani ne ya ce mai wai an ba kowa takardar shi ta kuɓuta daga wuta, shine shi ma ya je karɓi tashi. Aka dinga ba shi haƙuri, ana kai kai haƙuri ba wa Allah, kai ya yake ma ko sauraron su bai ji ba. Yana kuka yana Allah in laifi ne Allah ka yafe, Allah ina roƙo dan Allah dan girman annabi ni ma Allah a bani takarda ta tun a duniya in san makomata. Yana rataye da zanin kaba kawai sai aka ga takarda daga sama tana lilo. Kawai sai ta faɗo, sai ya ɗauke. Yana ɗauka ya duba ya yi tsalle ya ce wallahi na karɓi tawa. Wallahi ni ma na karɓi tawa. Da aka taru sai aka ga rubutun kudura. Ya ake gane rubutun kudura da irin namu? Rubutun kudura bai da ƙasa, bai da gefe, bai da baya. Saboda haka shi yasa ba a ƙarya. Muhammadu Bakari da ya ce ya samu salatul fati haka da haka aka gane ba tashi bace. Saboda an ga rubutun in ka juya ƙasansa, misali idan ni a matsayina na ɗan adam in ne rubutu zan fara da basmala sai in yi salati sannan in fara rubutu. To idan ka ɗauki takardar ka juya za ka ga basmala ta koma ƙasa. To idan daga Allah rubutun yake kana juya takardar za ka ga basmala ta koma sama. To daga nan za ka gane wannan ba rubutun mutum ba. Sannan in ka juya bayan takardar za ka ga rubutun ya sake dawowa baya. Ba ta da gaba, ba ta da baya. Ko ina gaba ne, wakilta ya dai yaminu. Saboda haka sai aka gane cewa ashe wato rubutun na kudura wannan ƙarya ya mai, amma da ya rataye zuciyarsa da Allah ya sa kuka sai Allah ce ga taka. Tun a duniya ya karɓi takardarsa ta kuɓuta daga wuta. Wala tufsidu fil ardi.
ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين.
ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين. To, Allah tabaraka ta'ala ya ce kun dai ji duk abin da na gaya muku cewa ni ne mahaliccin sammai da ƙasai, ni ne mahaliccin rana da wata da taurari, ni na yi kowa na yi komai. Saboda haka ina da komai kuma ina son roƙo, ku roƙe ni zan ba ku, amma a wurin roƙon kar ku yi ta'addanci. Saboda haka wala tufsidu fil ardi, kar ku riƙa ɓata ƙasar Allah da ta'addanci. Ba da islahiha, bayan Allah ya gyara ƙasarsa ta hanyar aiko annabawa da kuma tada waliyai. Ya aiko annabawa kuma ya tada waliyai. Wad'uhu, idan za ku roƙi Allah ku roƙe shi khawfan wa tama'an, ku roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala cikin tsoro min iqabi da azabarsa, wato ku roƙe shi ya kiyaye ku daga dukkan abin da kuke tsoro. Shine ku roƙi Allah khawfan, ku roƙe shi ya kiyaye ku duk abin tsoro, wa ɗama'an, sannan ku roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba ku dukkan abin kwaɗayi fi rahmatihi, a cikin rahmarsa. Inna rahmatallahi, ku sani cewa rahmar Allah qaribun minal muslimin, wato tana kusa kusa da masu kyakkyawan aiki. Wato addu'o'i ɗin nan, wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, mafi yawanci zaka ga masu ɓanna sun fi zaƙewa wurin addu'a. ‘Yan fashi addu'a suke, ɓarayi addu'a suke, mazinata addu'a suke, ‘yan caca addu'a suke, ‘yan fashi da makami da ‘yan fashi da makami dukkan su addu'a suke. Ɓarayin daji da ɓarayin gwamnati dukkan su addu'a suke. To shi ne Allah Tabaraka wa ta'ala ce wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Na hana ta'addanci, kar ku ɓata ƙasa bayan Allah ya riga ya gyara ƙasarsa. To yan uwa, wannan addu'o'i da ake magana ɗin nan akwai Shehu Malam Umar Sanda radiyallahu anhu ya fitar mana da adabu du'a, irin yadda ya kamata ka roƙi Allah, ladubban da ake yi wa Allah. Ud'u rabbakum tadarruan wa khufyatan, adaban wa tazallulan, tazallulan wa adaban. Shine ce to bari ku ji, akwai abubuwa guda 10 duk wanda zai addu'a in yana son ijaba ya yi su. Na farko at-tawbatu, na biyu al-iftitahu bizikri, na uku al-waqtu sharif, na huɗu al-ahwalu sharifa, Na biyar, istiqbalul qibla. Ya kamata mu dinga fassara ko? Na farko, idan za ka yi addu'a ka tuba. Ka tuba. Na biyu, idan za ka yi addu'a ka fara buɗewa da ambatan Allah. Na uku, idan za ka yi addu'a ka zaɓi lokaci mai kyau, mai daraja, kamar bayan sallah, salloli biyar ɗin. Musamman bayan sallar Juma'a, musamman da daddare, musamman lokacin sahur. Ai zubo maka kawai za a yi, ba baka za a yi ba, za a zubo ne. Shi yasa bacci ya fi daɗi lokaci. Sannan na biyar, istiqbalul qibla. Na huɗu, al-ahwalu sharifa. Ka zaɓa halaye masu tsarki yayin da za ka yi addu'a, ka yi sadaka, ka yi sallah, ka ci halal, ka yi abubuwa ga sunan dai wanda suke masu tsarki da daraja a wurin Allah kafin ka roƙe shi. Na biyar, istiqbalul qibla. In za ka yi addu'a kar ka kalli kudu ko arewa ko yamma, kalli gabas. In za ka yi addu'a ka kalli gabas sannan ka yi addu'a. Sai dai idan a cikin jama'a ne ana kewaye kamar an yi da'irar wazifa ana addu'a, wannan ba komai ka addu'a. Amma kai kadai in za ka yi addu'a ka kalli gabas. Na shida, khafdu sauti, ka sauke muryarka ka yi addu'a ƙasa ƙasa, kar ka ɗaga muryarka. Sai dai idan a cikin jama'a ne saboda masu cewa amin amin amin. Amma in kai kadai za ka yi addu'a kar ka ɗaga murya. Na bakwai, hudurul qalbi, ka halarto Allah a zuciya, kar ka halarto akuyoyinka ko tumaki ko mata ko yaya ko wani abu daban. Ka halarto Allah kawai. Ko da wani ne kake sa rai zai baka, to ka halarto Allah ne sai Allah ya baka ta wasu da shi. Amma kar ka sa wancan mutumin a ranka. Na takwas, dan idan ka sa wancan a ranka, Allah tabaraka ta'ala ya ce ka ga bawa ya roƙe ni amma ba ni yake so in bashi ba, wane yake so ya bashi, kuma ba mu kaddara wanan zai bashi ba. Amma idan ka halarto Allah sai Allah ya ce to so yake wane ya bashi amma bai kalli wane ba, mu ya kalla, to ko wane bai niyya ba mu ba bashi, sai a baka. Na takwas shine at-tawazu wal khushu'u. In za ka yi addu'a kai kadai a ɗaki, kar ka sa manyan riguna, ka sa riga ya gaggiya, ka sa riga mai faci in kana da ita, mai yagaggiyar wuya, wannan ma ka sa ya gagge. Sannan da duman nan taka mai kyau nan naɗe ta, zauna a ƙasa. Sannan kar ka ɗaga kanka. In ana addu'a ba a so a dinga kallon sama, ba a so. Ko babban mutum ka zo maula wurinsa, kar ka ƙura mai ido, ka sunkuya ka dinga magana, shi yana kallon ka amma kai kaya, to sai ka samu. Amma ka ƙura mai ido ne ce wannan mara kunya. Saboda haka kar ka zo kana addu'a ka ɗaga hannu kana kallon sama, kar ka yi haka. Na tara shine sidqur raja'i, gaskiyar fata. Ka gasgata cewa Allah ne ce a roƙe shi kuma ka tabbata zai bayar. Na goma shine al-ilhahu fi du'a, ka naci. Kar ka ce ai ni na riga na yi kawai ba sai na sake yi ba. Ka yi yau, ka yi gobe, ka yi jibi, ka yi gata, ka yi citta, ka yi ma in ana yin masoro ka yi. Ba shi ke shi ne al-ilhahu, ka nace wa Allah, kai ta roƙon shi, to in kai haka za ka samu. To shi ne Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha bi ba'sir rusuli wad'uhu khawfan min iqabihi wa tama'an fi rahmatihi inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Almudiina su ne almuhsinina, masu biyayya ga Allah. Yarjuhul muhsinuna, wato muhsinai masu kyakkyawan aiki. In ka ce muhsinai, arifai ake magana, masana Allah. Al-ihsanu an ta'budu Allah ka annaka tarahu. To su suna fata ne a wurin Allah. Su kuma waɗanda suke mahajubai da ammawan musulmi, su suna kwaɗayi ake cewa ko? Suna buri, buri suke yi. Su kuma arifai fata suke yi. Akwai bambanci tsakanin buri da fata. Akwai bambanci. Idan mutum yana sana'a kaga yana neman, yana addu'a Allah ba shi kuɗi, to fata yake. Idan mutum bai da sana'a, bai da ofis, bai komai, amma kaga yana neman kuɗi, to wannan buri yake kawai. Shine Shehu radiyallahu ya ce farraja'u ma qaranahu amalun wa illa fa umniya. Shi raja'i, abin da ake cewa fata, shine abin da aiki ya rabe shi.
Fata. In kana neman ilimi, ba addu'a za ka yi Allah baka ilimi ba, je ka makaranta sannan sai ka yi addu'a. Idan kana neman haihuwa, ba addu'a za ka yi ba, yi aure tukun sai Allah ya baka, sai ka yi addu'a Allah ya baka. Idan kana neman kuɗi, ba addu'a za ka yi ba, shago za ka samu, ko ka je ka fara dako, ko ka je ka fara noma, ko ka je ka rinka yin kiwo, ko kuma ka je ka ringa yankan kumba ko shushana ko garuwa, to sannan sai ka yi addu'a sai Allah ya baka. Amma idan ka zauna kawai baka komai kuma kana addu'a, to fa umniyatu, wannan buri kake ba fata kake. Man bazara bustanan wa harasa wa hasada wa darasa shay'an wa tamanna an yajida kaza urdubban fa hadhi umniyatun laysat raja'un. Duk mutumin da yayi noma, ya gyara gona, sannan ya shuka, ya sa iri, sannan ya zo ya yi girbi, sannan ya zo ya yi sussuka, sannan ya roƙi Allah ya ce, Allah, ina son buhu kaza. Wa ƙara arju an ajida kaza urdubban, ya ce Allah ina buri, Allah ina fata ka bani buhu kaza na dawa, Allah ina fata ka bani buhu kaza na masara, Allah ina fata ka bani buhu kaza na gero. Haza raja'un, wannan lallai yana fata ne. Wa man lam yabzir shay'an wa lam yahris wa lam yazra shay'an wa tamanna an yajida kaza urdubban fa hadhi umniyatun laysa raja'un. Duk mutumin da bai da gona kwata kwata ma, shi bai da gona, balle ya je ya yi gyaran gona, balle ya sa a iri ya yi noma, ballantana a zo a yi girbi, balle a zo a yi sussuka. Haka kawai yana zaune fa, kawai ya ga ana ruwan sama, bai da gona, bai taɓa yin noma ba, kawai sai ka gan shi ya zo ya ɗaga hannu yana Allah, Allah, buhu 80 nake so. Wannan mahaukaci ne kawai, wannan ɗan ta'adda ne kawai, wannan shi wannan buri yake yi ba fata yake ba, ba fata yake ba. Allahu tabaraka wa ta'ala da'a ilal ihsan, Allah tabaraka wa ta'ala ya yi kira zuwa ga kyautai, sai ya ce inna rahmatallahi qaribun minal muslimin. Ku sani cewa rahmar Allah tana kusa kusa da masu kyautata aiki. Liyajtahidan nasu, ya faɗi wannan ne domin mutane su zage dantse su yi ƙoƙari kullan gabaki ɗayansu fi tahsil rahmatihi, a cikin neman rahmarsa. Wa allamahum, sannan Allah ya sanar da su annahu, cewa shi huwal mudi, shine mai bayarwa ba waninsa ba, wa huwal mutafaddilu, shine mai fifita tsakanin bayi, li qawlihi, saboda faɗin sa, kataba ala nafsihi rahma. Allah ya wajabta a bisa zatinsa zai ba ku rahama, ya wajabta muku sabo, shi kuma ya wajabta wa kansa rahama. Wa qala rasul sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa lan yudkila ahadakum aljannata amaluhu, aikin ɗayan ku ba zai shigar da shi aljanna ba. Qalu, sahabbai suka ce, wala anta ya rasulullah, har kai ya ma'aikin Allah?
Sallallahu alaihi wasallam.
Qala wala ana illa an yatagammada ni Allah bi rahmati, har ni sai idan Allah ya lulluɓe ni da bargon rahmarsa. Na'am, shi ya ce mun ji. Wanda yake wannan hadisin wato hadisi ne wanda yake muttafaqun alaihi, amma lafazin na Bukhari ne wanda aka karbo daga Abi Huraira, ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul lan yudkhila ahadan amaluhu aljannata. Qalu wala anta ya Rasulullah? Qala la wala ana. Wannan ladin ta farko akwai magana, amma ba mahallin ta ba.
Yes.
Wala ana, har ni din. Bayan ya ce la ya Rasulullah, har kai? Ya ce la. Sai kalli mai tambayi, sai gane matsayin, sai ce wala ana illa in ya tagammada ni Allah ya rahmati. Ya manta cewa annabin shine rahmar, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
Sallallahu alaihi wasallam.
To wace rahama za a lulluɓe shi da ita? Na'am, haka yake. Sai ce la wala ana illa an yatagammada ni Allah bi fadlin wa rahmatin fasaddidu wa qaribu wa la yatamannina ahadakum al-mauta imma musinan fala allahu an yazdada khairan wa imma musian fala allahu an yastatiba. Sahihul Bukhari, Kitabul Marda, babu tamanni al-marid al-maut, hadisi na 5673. Sahihu Muslim kuwa, kitabu sifatul qiyamati wal jannati wan nar, babu lan yadkhula ahadul jannata bi amalihi, hadisi na 137. To shine shi ya ce na'am, haka ne, al'amalu salihu taqaddama fil aya, kyakkyawan aiki ya gabata a wannan aya, tilkumul jannatu uristumuha bima kuntum ta'malun. Waɗancanan ku aljanna, ku sani kun gaje ta ne saboda abin da kuka kasance kuna aikatawa. Wa hadal hadisu, kun ga wannan hadisi, dalla ala anna aljannata fadlun min Allah tabaraka wa ta'ala, yana nuni cewa shiga aljanna falala ne daga Allah mai girma da ɗaukaka. Lokaci ya kai, za mu dakata, sai Allah ya kai mu, sai mu tashi sa'ala Sayyidina Ali karramallahu wajahu. Ya rabbi, ya rabbu, ya rabbahu, ya samad, fa kun mujisan lana ya wahidul ahad, ya barru, ya witru, ya ainul muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, ajis ubaydan wa farij karbahu abadan, ya man la shabi'a lahu haqqan wala niddu, anta al-iyasu li kulli khaibin wajal, ya rabbu, ya haqqu, ya man la lahu niddu, farij لأمة خير الخلق غمهم ولا ينالهم نسب ولا حسد, بالمصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد طاهر الأنصاري أحمد, صل وسلم على خير الورى جدد محمد آله أصحابه السند. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Muna cikin karatu, sai dai Malam Muhammad Nazir Ahmad ya shigo wannan mazauni, muna maraba da zuwan sa, za mu bashi mana addu'a.